Da wani network wanda zai sada shi da Allah kai tsaye, sai dai ya bi ta hanyar kila ɗan dabbobinsu da yake bauta, masu bautar shanu ko masu bautar rana ko masu bautar ko dai wani irin abin bauta ne dai mutum yake bauta. To wannan a'a, shi zai sada shi da Allah subhanahu wataala a idda'insu. Shine sai suka ce wa qalu ittakaza manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake ka gaya musu sun ce ka ittakaza rahmanu walada ko ittakaza Allah walada. Ma'ana dama shi inda ya zo da Allahu, malamai sun ce ya zo har guda 19, amma duk inda zaka ji kai ya ce subhana, subhana, subhana. Ya zo a Maryam, a wani ya ce a ittakazar rahmani walada. Amma duk mahiya in ya zo da Allahu, shi ma zaka ji ma'ana zaka ya ce subhana. Wannan ayat ita take tabbatar da cewa ashe su Yahudawa ma ko bayan jahilci akwai wauta tsakaninsu da kuma ƙauyanci da to an da an ce jahilci ai ya shahi komai. Bayan da za a yi a ce yau ka gadi Allah, ko kuma ka sassaƙa Allah, ko kuma ka je ka sayo shi, ko kuma ka je ka dai wani abu wanda kan dankaye shi tsakanin mallakar shi da girman Allah a gurinsu, bayan za a yi ɗauko ɗan wani mutum ya maida ɗan shi, sai dai shi ya haife shi, wal iyazu billahi. To wannan kaga a hankali ba zai tafi ba, a ilimi, a doka ta ɗabi'a ɗan adam ai ba zai yi ba, saboda mu dai mun sani abin da Qur'ani ya gaya mana, mutum uku ne kawai aka halitta, halittar da take mutashabihat, kamar irin Annabi Adam alaihi salatu wassalam, wanda shi kaga ya zo ba uwa ba uba. Sai kuma sai da tana Hawwa'u, wanda a Alqur'ani sunanta bai zo Hawwa'u ba, sai dai a hadisi ne. Duk Alqur'ani sunan Maryam, sunan mata Annabi Adam bai zo a Hawwa'u ba. To amma dai hadisai sun tabbatar cewa haƙiƙa Hawwa'u ake kiranta. To sai ita mata Annabi Adam Hawwa'u, kaga an yi ta ba uwa, amma an same ta ta hanyar uba, duk da dai an ɗibi wani sashen Annabi Adamu ne aka yi ta da shi. Sai kuma shi Annabi Isa alaihi salatu wasallam, shi wanda shine da ya ƙara zama, ma'ana ya ƙara zama musu hitina, don bakin shi ne duk abin da ya faru ya faru. Bakin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duka in ka kiyaye duka kafiran da suka yi zamani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ba wanda ya taɓa itikadin cewa Annabi dan Allah ne, ba wanda ya taɓa cewa Annabi ba ma'ana kanin Allah ne kuwa. Shi ma da ma Annabi ya yi addu'a akan cewa kada Allah ya sa ma'ana kabarin su ya zama abun bauta. A wannan hadisin ne aka tabbatar cewa waɗanda suke zuwa Madina a suna ziyara, to ba bauta suke zuwa yi ba, a'a, suna zuwa girmama manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, tunda ya roƙi Allah, Allah kuma ya tsare shi. Har yanzu baka taɓa jin wanda suka ce suka kawo wani abu na naƙasu ba tsakanin Allah da manzon Allah, suka ce ko Allah ko manzon Allah ya fi Allah, ko manzon Allah dan Allah ne. Ba a taɓa yi kuma ba za a yi ba. A bakin Yahudawa ne wannan ta ƙare. To sai alƙalaka cewa kai, laqad ji'ta shay'an idda. Wannan mutanen da suka zo da wannan magana, ina magana a Maryam kenan, wannan mutanen da suka zo da magana cewa Allah subhanahu wata'ala ya riƙi ɗa, ma'ana ya riƙi wani bawansa a matsayin ɗa, suka ce kai, Alƙur'ani ce to laqad ji'ta shay'an idda, haƙiƙa sun zo da wani irin babban abu wanda na tashin hankali, wanda ba ma wai ɗan adam ba ya ji hankalinsa ya tashi, a'a, sammai da ƙasai da duwatsu da dukkanin halittun da Allah subhanahu wataala yi, duk girman al'arshi yana rawa akan wannan magana. Haka sammai suna jin kamar su farfashe akan wannan maganar, haka ƙasa tana jin kamar ta tsatsage ta tattarɗe, haka duwatsu ma suna ji. Haba, takadis samawatu ya tafaddarna minhum watan shaqqul arlu wa takirrul jibalu hadda. Yace haƙiƙa sama gaba ɗaya ta yi kusa ta farfashe saboda jin an ce Allah ya riƙe ɗa, ta yi kusa ta farfashe gaba ɗaya, ma'ana duniya ta tashi. Haka ƙasa ma ita ma ta yi kusa ta tsatsage gaba ɗaya, kamar ta koma ka allam ya haluku, kamar Allah ma bai halicce ta ba, kamar an tambayi Allah. Saboda menene? Saboda sun ji har wani mutum yana cewa Allah ya riƙi ɗa. Ba ita kaɗai ba, duk girman dutse da mun sani cewa a hankali to cikin halittar da addorin duniya to ba wata halitta mai ƙarfi irin dutse. Kaga da shi dutse ya horma ka ji ciyo, ka hormai ka ji ciyo, to har da shi wata kirul jibal, haka shi ma duwatsu sun yi kusa Ma'ana su ma ɗin kansu su daddake gaba ɗaya dakkan dakkan. Saboda menene? Saboda an ce Allah yana da ɗa. Kamar an tambayi Allah, saboda me Allah ya ce anittakaza lirrahmani walada? Saboda sun ce haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya riƙi ɗa. Akan haka ne wannan halittar tawa, saboda a hankalinmu to ai sama babu kamar ta girma, saboda dukkanin dai mu yanzu ɗinmu dukkaninmu ba yanda za mu yi mu ce a'a, duniyan nan mun cika ta har mun kai sama. To kaga saboda fifikon sama da darajar sama da girman sama, to ita ma ɗin kan sai Allah kamanta da ita. A ƙasa kuma da irin yanzu mutum ya ga an yi gidaje, an yi mi kamfuna dai haka, duk abubuwa ana yi, amma ko inda kake jin ƙasa tana girgiza, ba wai tana girgiza akan ai mata nauyi ba ne, a tana girgiza ne akan zamanta wasu ayoyi daga cikin ayoyin Allah subhanahu wataala. Balma masu geography suna magana cewa duk inda ka ga an cika girgizar ƙasa, to za ka samu wannan yankin baya da irin wannan manyan duwatsu na irin kamar irin duwatsu na Abuja, ga sunan irin duwatsun Kwatarkwashi da irin wannan duwatsun wanda zan kamar ana ɗaure ƙasa ne da su. To za ka ga duk irin suke da wannan duwatsun, da wahala ka samu ana irin wannan girgizar ƙasar. To ce alid da aulir rahmani walada, kai wa ma kana lirrahmani walada, ai bai kamata ga Allah subhanahu wata'ala ba ya riƙi abin da ake ce maɗa, ba zai taɓa yiwa ba. Ƙarke Allah yake, manzon Allah yake ce musu kai, in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Kai ku sani fa, ba wai ku ba mutane, ba wai dabbobi ba, ba tsuntsaye ko wani abu ba, a'a, saman nan da kake gani, man fis samawati, dukkanin abin da a cikin sama, har al'arshi duk girman shi, har komai da komai, nan kuma ƙasa, har ta hatassara, ai dukkaninsu illa atir rahmani abda, dukkaninsu suna zuwa ne a gurin Allah a matsayin bayi. Ba wanda yake cewa a'a, shi ya kai matsayin wuce bauta ko kuma shi ba bawa ba ne. Wannan ayoyin haka suna ƙarfafa cewa haƙiƙa Allah subhanahu wataala bai taɓa riƙa wani abu wanda aka ce maɗa ba. A kandan wannan ayoyin a baya a cikin surar da hayin suratul Ali, a suratul Maryam din yake cewa ma kana lillahi an yattakiza, ma kana lillahi an yattakiza min waladihi ko Allah subhanahu wataala, ina jin kamar haka ne ayat. Allah bai kasance ba gare shi, nan lillahi kenan, dama in ya zo lillahi to kai zai ce subhana. Allah gare inda aka saba da ita kalmar Rahman da kalmar Allahu suna da bambanci. An ce Ar-Rahman kalma ce wadda mutane suna fassara ta hanya guda biyu, ko dai ka fassara ta a matsayin cewa Allah subhanahu wataala mai sadarwa, ko kuma ka fassara ta a matsayin Allah subhanahu wataala mai rahama. Amma uluhiyyar zatiya gaba ɗaya to sai wannan Allahu, saboda dukkanin sunannakin Allah an yi ishtiƙaƙin su ne a cikin sunan Allahu. Malam yake cewa a inda zaka fahimta da yanzu in an ce maka ma'ana wane ne Ar-Rahman, zaka ce Allah. Ka ce wane ne Rahman, zaka ce Allah. Wane ne Rahim, wane ne Malik, ma'ana liman mulku Allah, liman Rahman Allah. Ga sunan duk sunan nake, amma kuma ka ce wane ne Allah, kuma za a ce Allah. Ashe kaga wannan sunan yahi kowanne suna. Malamai sun ce a'a, shine ma ismul a'azamu. Dukkan sunanakin Allah ismul azamu ne, amma dai wannan sunan komai da komai yana tasarrufi ne a cikin zatiya huriya na mulkin Allah subhanahu wataala. Sai ce kai subhana, tsalki ya tabbata ga Allah subhanahu wataala. Kullun lahu qanitun, haka ne ko? Ma'ana idza qala amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Allah subhanahu wataala yake cewa idan yayi niyyar yin abu, to wannan abun saboda cika shi, ba hau magana wai cewa a aihu ba, a yi aure wata 9 yaro a haife ya girma ya taso tun yana ɗan yaro har ya girma. Ai shi Allah subhanahu wataala in yana son yayi abu, idza qala amran, da ya kaddarta abu ya ce abun zai yi, to kawai zai ce inna ma yaqulu kun fayakun. Anan kuma a wani fassara, a fassara ta gida, ma'ana ta sufaye, yake cewa a wannan kalmar tana da wani irin ma'ana mai zurfi. An san da duk abin da bawa yake magana da shi, haƙiƙa wannan abun akwai shi ne. Ma'ana kana magana da mutum a yanzu, to yana nan ne. To amma inda za mu fahimta duk halittar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, ya ce ya halicci kaza, ya halicci kaza, ya halicci kaza, to duk alƙur'ani dama da shine master list, ma'ana duk abin, ma'ana dai muna a gurinmu To babu inda Allah ce ya halicci ma'ana ruhi ko amr. A'a, komai dai zaka ji an ce a iza qala amran, idan Allah ya kaddarta ya yanke hukunci zai yi abu, bai ce zai halicci ruhi ba. Ashe Allah subhanahu wata'ala tuntuni an yi ruhi, ba san ko ana ganewa ba. Shi ruhi daban, jikin mutum shine aka halitta, a ce yana cikin cikin mamashi kwana 40 yana kaza yana kaza, 40 40 ɗin nan dai so bakwai a yi mutum. Amma shi ruhi a dama an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma da masu ma Yahudawa ne, yasalunaka anir ruh qul inna ruha min amr, ruhu min amri rabbi. Haƙiƙa bai ce a'a ai ruhi ana halitta shi ba ne kaza kaza, shi al'amari ne daga Allah subhanahu wataala. Shine sai ake ce ma Isa ruhullah. Kaga ma'ana abu ne wanda ya zo daga Allah subhanahu wataala ta hanyar Jibrilu ya busa mata kuma aka samu wannan abu. Idza qala amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Kan dan Allah yayi abu a rayuwa irin tawa da kaya, a'a za a ce abun babu shi, amma shi Allah subhanahu wataala saboda ya ce kullu yawmin huwa hi sha'anin, ko da yaushe Allah yana cikin ma'ana sha'anin shi. Allah subhanahu wataala shi san dai abin da yake nihi a nan. Sun ce shi'unin yubdiha la shi'unin ibtidaha, ma'ana al'amari ne wanda Allah tuntun yana ta fitowa da shi, yana wanzar da shi, ba wai sannan ake kirkira shi ba. Inda zaka fahimta, ba fa yanzu sadda aka yi maka ɗanka ko ɗiyarka ba, ba fa yanzu ne Allah ya halicce shi ba, a'a tun alimu zarri, tun sannan halitta na nan gaba ɗaya. Alastu bi rabbikum qalu bala. Tun a lokacin kowa yana nan, da ɗa da jika, da wanda aka haifa farkon duniya da wanda aka ƙarshen duniya, a halitta ba su rigaya, ma'ana ba wanda ya rigayi wani halitta. Inda za ka fahimta, har yanzu akwai hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa al-arwahu mujannada, faman ta'arafa anha itanafa, wa man tanakara anfa iktalafa. Yace su rayuka rundunoni ne gaba ɗaya, sandararru gaba ɗaya. Duk wanda ka ga kana son shi a nan duniya, Allah ya haɗa jininku da shi. To tun can alimin zarri haka shi ma Allah ya haɗa jininku da shi, kana son shi yana son ka, har ya ka to wanda kaga kuma bai yi ma komai kaga kana kin shi. To tun can a lokacin kuma haƙiƙa Allah ya sa jininku bai haɗu ba. Kuma wannan ba ana ne a musulunci ko kuma rashin haka ba. A za ka samu mutum yana da musulmi amma yana da mu'amala da kafiri, ƙila makwabcinsa ne, kuma adalci, saboda shi adalci ba wai musulunci ba ne. A za ka samu azzalimi musulmi, za ka samu adili wanda yake kuma ba musulmi ba. Na san kowa ya san da wannan magana, ba sai an je nesa ba. Kusan menene, kusan shekara 7 kila ko 6, akwai shugaban ƙasar da ya rasu, ko kuma in ce ya mutu a Afirka, wanda gaba ɗaya duniya sai da gaba ɗaya duka duniya suka yi jima'i mutuwar shi, shine ana kiran shi Nelson Mandela. Kaga ba musulmi ba ne kawai, a'a ya yi adalci ga baƙar fata ne ƴan uwansa lokacin Turawa suka anshe musu gonaki da sauransu a ƙasar Afirka. Kaga adalci kenan. To ehem, za ka ga mutum kana ra'ayin shi amma ba musulmi ba ne. To za ka ga mutum musulmi ne amma kuma kawai dai za ku gaisa ta musulunci, amma me soyayyar shi ko kuma mu'amala ka amincewa ka da shi ba ta kai ta wancan ba. Faman ta'arafa anha itanafa, sai su rinka taimakon juna. Faman tanakara anha iktalafa, sai su saba. To kaga ashe sadda aka haifi ɗa ko kuma kai haifi ɗa, ba wannan lokacin yake ba. Kullu ma'ana idza qala amran fa inna ma yaqulu lahu, sai Allah ce ma wannan abun kan dan ma ya zo, kun fayakun. Allah subhanahu wataala yana cewa kun fayakun a matsayin mu mu mutane, don mu ana mana yare da abin da muke fahimta ma'ana. Amma in ba haka ba, ai ka auna da kanka. Yanzu abu ya zo a cikin sauƙi, mutum na zaune sai yana kamo kila yana riƙe da remote ɗin shi ko kuma wayarsa kawai, yana cikin Facebook, amma zai danna wata lanca kawai sai menene, wani kuma application daban wanda ba wannan ba ya fito, ko wasu ya hito, ko ga sanan duk wani abu dai haka daban. Ba wai sai ka ce wayan nan ki dawo ki koma wani kala ba. Kaga wannan in har mutum zai yi haka, kuma za ka kana zaune ka motsa ɗan yatsanka na hagu ko ka motsa yatsanka na dama ko ka ƙyatta idonka ɗaya, ba sai ka ce ido zan yi kaza ba. To in dai haka ne, to ina ga Allah subhanahu wataala, idza qala amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Idan Allah subhanahu wataala ya tahi zartar da hukunci, zai ce ma wannan abun ya zamo, sai wannan abun ya zamo. Wannan yana magana akan Allah subhanahu wataala, akan waɗanda suke ganin cewa Allah subhanahu wataala Ya riƙi wani mutum a matsayin ɗa. Kuma saboda haka sai ka ga Allah ya kawo ayoyi da surori akan ƙara tabbatar da wannan an ba haka ba ne. A suratul Isra'i Allah subhanahu wataala ya cewa wa qul, haka ne ka wa qul allahumma wa qul, menene ayan da ake karanta wajen zanen suna? Wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakizahu walada wa lam yakul lahu sharika fi mulki wa lam yakul lahu waliyyin min az-zulli wa kabbirhu takbira. Kaga Allah subhanahu wataala yake gaya ma, ma'ana manzon Allah yake gaya musu, ai Allah ka gaya musu lan yattakizahu, Allah bai taɓa riƙa wani abu ba. Saboda mi? Allah bai riƙa ɗa ba, baya da shi, kuma bai yi shi ba, ba zai yi shi ba. Kuma Allah bai riƙi wani mataimaki ba, wanda dan da Allah ce zai riƙa, ma'ana Annabi Ibrahim Khalilillah, ba fa ya riƙe shi a matsayin cewa zai taimake shi wajen gudanar da al'amuran shi ba, a'a, a matsayin dai kawai saboda cika da tumbatsa da mulki yanda Allah ya yi mu. Ba wai Allah yana da buƙata da mu ba ta hanyar mu taimake shi ba. Ga matan ya riga ya faɗa, ya ce min wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin wa ma khalaqatal jinna wal insa illa li
Ma uridu minhum min rizqin wa ma
Inna Allaha zu quwwat, inna Allaha huwa razzaqu zu quwwatin matin. Allah yake cewa, ma'ana Allah yake cewa ma khalaqatal jinna wal insa. Allah subhanahu wa ta'ala wannan ma ɗin nan ta korewa ce gaba ɗaya dukkanin halittar da Allah ya yi. Me yasa Allah ya ambaci jinna wal insa, bai ce wa ma khalaqatal alamin ba? Ai menene kan mu manta, ai ya ce in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. In ka cire mutum da aljani, dukkanin halittar da Allah ya yi kowannen su sami ina wa ɗa'ana ne. Allah subhanahu wataala ya ce mu rana ta hito daga gabas ta yamma, ba ta taɓa canzawa ba. Ya ce wata hito daga gabas ya yamma, bai taɓa canzawa ba. Ya ce dare ya bari sai lokacin shi ya fito, haka dare bai ko da haka an yi dare biyu. A'a, ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, ba wai hanya ta ƙwace mishi ba ne ko kuma ya sa Allah subhanahu wataala. Ya ce ruwa su sauko, ba za su ƙi saukowa ba. Ya ce gashi nan dai a suratul Shamsi ko wa shamsu wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal layli idza yaghshaha was sama'i wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wan nafsi. A kasantuwar cewa wannan surat ayan nan tana ƙara fassara wannan surat, duk inda aka fito tun daga wa shamsi kan dan a zo wan nafsi, dukkanin kowanne baki yana da alihi da lamu. Ma'ana wa shamsi dukkanin su lamu shamsiyya kenan. A rasawan suka karatu islamiyya shi ake ce ma lamu shamsiyya, ma'ana lam da alihi da lam wanda ba sa da amfani ana karatu, sai dai ambato na gaban su. Kuma duk inda ka gansu a Alqur'ani ko a Larabci, to za ka samu harafin da a gaban su shadda gare, bai taɓa canza ba Alqur'ani inda lamu shamsiyya ne. Duk inda ya zo
za a gan da alihi da lamu amma safiya.
Mariya to zai ce wal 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 wal. Lamu shamsiyya da harufa guda 28 ne ko? Lamu shamsiyya guda 14, lamul qamariya guda 14. Kaga sai aka yi da lamul shamsiyya, wa shamsu wa duha, alihi da lamu, wal qamari iza talaha, wan nahari iza jallaha, wal layli iza yaghshaha, was sama'i wa ma banaha, wal ardi wa ma dahaha, sai ce wan nafsi. Wan nafsin kaga ai bahi da alihi da lamu, shi wannan na kira ne. To ashe dan adam shine yake sadawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce duk wanda a sama da har wanda a ƙasa kowa ya amince ya yadda ni manzon Allah ne, sai dai mutum da aljani su kaɗai ake samun wannan jayayya a gurin wasu mutane har su ɗauka ma su ma annabawa ne. Ko san dai kissan Musailamatul Kazzab, wanda har shi ba ma wai magana inkarin manzon Allah, a ya yadda da manzon Allah, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma to a yadda da cewa shi ma an nemi wahayi, shi ma manzon Allah ne. Kaga magana manzon Allah ta tabbatu akan cewa sai dai shaidanin mutum da shaidanin aljani. To shine sa dukkanin abin da Allah subhanahu wataala yayi, Allah ya keɓe su, ya ce wa ma khalaqatal jinna wal insa illa liya'budun. Bai halicci mutum da aljani ba, ya cire dabbobi da komai, saboda su sami ina wa ɗana. Ai dabba hatta da abincin da Allah ya keɓe mata ba za ta fasa shi ba. Da za ka zo yanzu kila kai a matsayinka ka kila a gidanka a soya ma kwai, a dafa ma kaji, a yi ma komai, a yi komai, a aje duka, ka je ka kama sanuwa ko maraki, sai dai kalla kawai, ba lalle ba ne ci.
Amma je ka yanko mai ciyawa, saboda menene? Shi ba zai tsallake abin da Allah subhanahu wataala ya yi masa ba. Kuma za ko a wajen abinci sun yi mu hankali, su ne ma'ana kalmar ma, amma kuma mu ne man, amma kuma a hankali sun yi mu hankali. Za a ga dabba duk abincin da take, komai kyan shi, komai kyan shi a rayuwarka, in ta ƙoshi sai dai ta kwanta saman shi kawai, ba ruwanta da ta ji ta ƙoshi ta gama. To shi kuma ɗan adam ko ya ƙoshi ne ya ga wani abu, musamman yanzu kamar mu irin mu kuti yomin, kila ka je gidan wani abokinka mai kuɗi, ka fa ƙoshi, amma ga an kawo da wani nau'in kalar wani abinci, sai ga mutum yana ta ɗuɗɗurawa. Wannan duk wanda ya almajiranci ya san irin wannan abun. Kaga saɓanin kai da mutum, kai in ka ci abinci ka wuce yanda Allah ci, sai zama cuta a gurinka. Dukkanin abin da mutum ya wuce abin da Allah ya atilka hududullahi fala ta'taduha. Idan zaka tsallake dokar da Allah ya maka, ko ta ko menene, ko da nau'in addini ne. Yanzu mun yi sallah raka'a biyu, da mutum zai buga ƙirji ya raka'a huɗu subahin, ba a so, kuma ta lalace. Da zaka je kuma alwalla ka riƙe ka ce kai a'a za ka yi wanki goma goma kowanne, ka zo da bid'a, ba za mu ce babu ta ba, amma kuma in kai itikadi haka manzo Allah ya kuma babu ta. Kaga kenan ashe ko a addini ka wuce wuri Allah baya so, balantana kila haka saba. To kaga ashe haƙiƙa wa ma khalaqatal jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqi. Shin dama me ke sa mutum ya haifi ɗa? Ai mutum na riƙa ɗa ta hanyar kila aƙalla abubuwa guda biyu ko guda uku. Malamai sun ce mutum na riƙa ɗa a matsayin ƙila ko ba don komai ba, ka yi tafiya ka dawo, Allah ya baka dama, ba irin da rayuwa irin wannan ba. A Allah ya baka dama, mutum yana son in ya dawo kila gidansu, kila kan dan ya hito gidan kila ya kai hitta ɗaya ko biyu saboda girman shi, amma kana son da shigowarka ƴan yara irin wannan gilmanin mukalladun ɗin nan su taso su tattarbe ka, ana oyoyo baba, wani ya riƙa kafa, wani ya anshi kayan, wani ya me, wani ma in ya rasa abin da yake ansa, kila ko makullin hannunka ne ko cirbi zai ansa. Ana ta murna, ana ta zagaya ka, kana ta jin daɗi. To ehe, har ran da ka isa gida, ka ga ba dai mutum wani zai riƙa 'ya'ya ko dun wannan, ko kuma ka yi musu sutura ga sallah ne su yi kwalliya, ka gan su kawai yana ƴaƴanka ne, ko kuma ka zauna kuna karatu da su, ko ga sunan dai nau'in abubuwan da dalilin na sa ake yin ɗa. To ai Allah baya da buƙata akan wannan. To wani na riƙa ɗa akan kila in ya rasu, ma a in ya tsufa, ƴaƴansa taimake shi, za ga ya sa su makaranta, ya yi komai, sun yi karatu, tunaninsu in ya yi ritaya to za su yi responsibility ɗin shi, da shi da ƴaƴan shi, ƙannensu da iyayensu. To Allah baya tsufa. A wani na riƙa ɗa, kaga rukuni guda biyu kenan. Wani na riƙa ɗa domin in ya rasu, bayan rasuwar shi ƴaƴan su rinƙa mishi qul huwallahu, ko kuma a'a shi yana da wata sarauta wadda yake son wannan kada gadon gidansu ya fita a gidansu, kamar yadda Annabi Dawud yake ce Allah ya bashi ɗa wanda zai maye gurbin a gidan shi, aka bashi Suleiman, ko kuma Annabi Zakariya, wannan kowa ya san da wannan kissa, ya rusu ne wa yarsu min ali Yaquba ko. To ya roki Allah ya bashi ɗa wanda zai ga, sai aka kuma Zakariyan kuma Yahya ma ya rasu, sai aka gane ashe ba wai gado ba ne na sarauta, a'a gado ne na annabta. Kaga shi Annabi Zakariya bayan gashi ya tsufa, ashe yana son yayi ga ma'ana ɗansa ya gade shi. To Allah baya mutuwa. To kaga ta kowane janibi an ɗa bai dace ga Allah ba. Ma'ana ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni. Ba na son na ba su ne, ba ina nihin in ba su ba a matsayin kawai ga sunan suna azurta ni. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a wasiƙa shi ta Murtaniya a cikin Jawahir Rasaili yake cewa mutum yana riƙa bayi nau'i guda uku. Na farko, za ka riƙa su domin su rinƙa yi maka ayyuka. An san a da ba motoci, ba jakuna, ba afuwan, ba jirage na hawan da ake sufuri a samun kuɗi, sai dai mutum ya riƙa samu ya sai bayi, a yi noma, a tura su fatauci, a tura su menene. To waɗannan, to kana riƙa su domin su kawo maka kuɗi, ko kuma kana riƙa wasu sashi domin su rinƙa maka hidima a gida, ana dafa abinci, duk wani nau'in dai hidima su yi maka. Biyu kenan. Ko mutum yana riƙa bayi domin kawai ya zauna, in ya zauna a tsakiya su zo su zagaye shi, yana faɗi suna ce haka ne, saboda ana gasganta shi. To ya ce dukkaninsu guda biyu, dukkaninsu ba su dace da Allah subhanahu wataala ba. Allah ba yana riƙa bayi ba domin su taya shi aiki ko kuma su ciyar da shi, dafa mashi abinci, amma yana riƙa bayi domin ya zauna tare da su. Ana jalisu man zakarani. Allah subhanahu wataala yana tare da wanda ya ambace shi.
Kuma kowa ya riga sani da duk lokacin da kaji kana ambata Allah, to ka kaddarta shi ma Allah yana ambatar ka, to kuma ka kaddarta kuna tare da Allah. Saboda mi? Shi kawai wa huwa ma'akum aina ma kanu. Ma'ana Allah subhanahu wataala shina tare da bayi ta kowane janibi. A gaba ma Allah subhanahu wataala ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ce musu, kai fa Allah fa baya da da, saboda ka gaya musu cewa qul in kana lirrahmani waladan fa ana awwalul abidi. Ka gaya musu da Allah yana da ɗa, ai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne fa farko wanda ya fara bauta ma Allah. To tunda ba wani a gaban shi, to ashe ko da Allah yana shi, da Allah da manzon Allah ya sani. Aka zo da wata alƙur'ani zo da wata irin balaga, ba sai a qul in kana lirrahmani waladan fa ana ma'ana man a'lamu minhum, akwai kuma man a'lamu bi zalika. Allah duk manzo Allah bai ce a ai ni ne farkon wanda na fara bauta ma Allah, da na san da shi, da akwai, da na taɓa ganin shi, ma'ana ba ɗan na Allah ko kuma Allah yan bayanin shi. Qul in kana lirrahmani walada fa ana awwalul abidin. Bayan haka ma wasu ma sun yadda ma Allah ma ƴaƴan ma mata ne ba maza ba ne. Ga cikin suratul Najmi ya ce allakum zakar wa lahul unsa, wai hakuna ne ku kuna da ƴaƴa mata mazaje, amma sai ku ba Allah ƴaƴa mata. Allah ce tilka iza qismatu diza, wannan rabon kan da kuka yi, kai ko da dai kun ce Allah yana da ƴaƴa maza ku adda mata, wannan ba ku yi adalci ba, balantana ma ku siffanta Allah subhanahu wataala da ƴaƴa. Duka aka shahi a ƙarke su aka sauke aya kacokan guda wata take iya tsalkake Allah subhanahu wataala, wadda saboda tsalkinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗin cewa ita surat, ma'ana in ka karanta ta ƙwaya ɗaya, kamar tana a falala tana daidai da ka karanta sulusun alƙur'ani. Ma'ana sulusun alƙur'ani ka raba shi gida uku, ka ɗauki kashi ɗaya. Ma'ana in ka karanta ta kashi uku gaba ɗaya, kamar ka karanta alƙur'ani ne a falala ba a daraja ba. Ina Allah subhanahu wataala ya ce mata suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah subhanahu wataala yake ka gaya musu shi fa Allah nan ho guda ne tab tilo, baya da wani wanda yake mataimake shi. Qul huwallahu ahad. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da tauhidi a wannan sura. Wannan sura kuma dama duk wanda je aikin haji ya san su ne ake karantawa wannan nafila da ake yi raka'a biyu a masallaci, a karanta ta, a karanta suratul Kafiruna, sai a karanta qul huwallahu ahad. Su ne saboda su ne surori a alqur'ani waɗanda babu kamar su alqur'ani. Ita suratul Kafiruna in mutum ya karanta ta yana itikadi da abin da take ɗauke da shi, to ya tsarkaka bawan Allah wanda baya haɗa Allah da komai kuma ba mushriki ba. Haka in mutum ya karanta suratul Ikhlasi da itikadin abin da ta kunsa, shi ma ya tsarkake Allah subhanahu wataala. Ma'ana can ka tsarkaka kai bawa, baka da komai, baka da kowa sai Allah subhanahu wataala. Wannan kuma ka tsarkake Allah subhanahu wataala, ba wani wanda a tare shi ne komai, shi adda komai, shi yake yin komai. Ita ce bismillahir rahmanir rahim, qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wala antum abiduna ma a'budu, wala ana abidun ma abattum, wala antum abiduna ma a'budu, lakum dinukum waliyadin. Wannan ayat, wannan surat ita ce ita ma aka ce in mutum ya karanta ta kafa ɗaya, kamar ya karanta rubu'in alƙur'ani ne, kamar ya karanta rubu'in alƙur'ani ne. Haka in ka karanta ta kafa huɗu, kamar ka karanta alƙur'ani gaba ɗaya complete ɗin shi a falala. Saboda me? Ai alƙur'ani abu kusan biyu ne ko uku, ma'ana tsalkake Allah, tsintsan tauhidi, sai kuma tsintsan bauta, tsintsan bauta a gurin Allah subhanahu wataala, sai kuma labarai da tarihi da kuma abin da bishara da gargaɗi da sauransu wanda suke alƙur'ani. To wannan ayoyin kuma wannan surorin guda biyu, ko yanzu Allah subhanahu wataala mutum ya taimake shi, in ya je zai kwanta, in dai yana karanta su, ba yanda za a yi mutu ba da imani ba, ba zai taɓa yiwa ba. In dai kana karanta suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, kana karanta qul huwallahu ahad wurin baccinka, ba yanda za a yi mutum ya mutu ba da imani ba, ba zai taɓa yiwa ba. Wannan alƙawarin insha Allah. To kaga saboda tsalkin wa'annan surorin sai Allah subhanahu wataala ya gwama ya su ya kawo hujja da su. Badi'us samawati wal ardi.
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Badi'us samawati wal ardi menene?
وإذا قضى.
Wa iza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Kamar an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka ce Allah bai riki ɗa ba, to wa yayi su? Ko kuma tuna Allah ba aihuwa ba ne yayi mutane, to ta yaya suka sau? To sai Alqur'ani saboda balaga da iya magana ta manzon Allah sai ya ɗauko musu ba ma maganan mutum ba. An san dai haƙiƙa halittar mutum ba ta kai halittar sama da ƙasa ba. Sai Allah ce, manzon Allah bai ce musu a ainihin ni ƙagi mutum ba, ko sai ce a badi'us samawati wal ardi. Ai Allah nan da kuke magana cewa wai mutum kamar shi yayi kan shi, ko mutum a haihuwar shi aka yi, ko al'a kai fa duka saman gaba ɗaya fa badi'us samawati wal ardi. Allah subhanahu wataala shi ya kage sama wanda kake gani ɗin nan, shi ya kage ta, wal ardi da kasai. Ma'ana badi'us samawati wal ardi fa inna ma Fa iza qada amran, idan Allah ya kaddarta abu ya rige ya tabbatu, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun.
وإذا قضى.
Ai dukkanin abin da Allah subhanahu wataala, duk girman saman da kake gani, ka san dai na an ce muna sama dan nan zuwa kan nan, wannan saman da muke gani, wannan gilaf ɗin nan, kamar blue, kamar wani sky blue, kamar wani fari, a'a ba haka sama take ba. Tsananin nisanta ne ta ba mu haka. An ce sama jajawur take kamar jini, amma saboda tsananin nisa har ta canza kala gaba ɗaya. Kuma za ka iya da wannan, saboda wannan ko ga sunan da su Alhaji sun hau jirage sun je Saudiya, in aka yi za a ga ashe ƙasa ma sai ga jirgi ya ratsa giragizai ya wuce a sama. To shi girgizan ta saman ba haka yake ba, saboda nisan ne yake ta ba mu haka. Wannan taurarin da kake gani ba suna makale da sama ba ne, a'a su ma suna Allah da ya dora su kamar da ita sama, saboda nisanta ta canza wannan. To zuwa saman nan abin da ya kai sama an ce tafiya shekara 500, sannan kuma kaurinta, kaurin jikinta ka fita zuwa sama ta biyu tafiya shekara 500. To ko nan ka tsaya ka dibi duk girman wannan abun. Kuma an ce haƙiƙa wannan sama da kake gani haka da kake kallonta, a'a za ta ɗauki duniya, faɗin duniya malamai suka ce so miliyan 33 ko kuma haka. Aka ce ita kuma saman nan da kake gani, ita ma ta ƙasan ta sama haka take mata, kuma ta sama haka take mata har ƙarshe. To ita kuma rana za ta lunƙume saman nan, ta lunƙume ƙasan nan, sai an samu ta sama da miliyan 300 da wani abu. In ka fahimta da Allah ya ce wa ma ya alamu junudu rabbika, dole sai ka ce illahu, ba wanda ya san iya rundunar Allah subhanahu wataala. Badi'u samawati wal ardi, Allah shi ya kage sammai gaba ɗaya, bayan ya kage su ya kage ƙasai, ga ƙasashe nan dai ga mu nan mun gani, kana ciki saboda daraja da tumbatsa ka yi gida. Wani ma in ya ƙure gaba ɗaya ra'ayin sai ya gida ƙarƙashin ƙasa, wani ma a rayuwar ma a ƙarƙashin ƙasa yake yi. Kuma za a gani sai ka ga an yi tono ko zajen haƙa rame ko sokawai, sai ka zo ka iskan wasu halittu ba su ma san iskan duniya ba, kuma haka suke rayuwa ta ko'ina, akwai su a ƙasa, akwai su ƙasan ƙasan haka. To duk wannan abin da kake gani, badi'u samawati wal ardi, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya kage su. Kuma idan ya kaddarta abu ya faru, sai ce fa inna ma yaqul lahu idza qala amran, idan ya yanke hukunci, kalanan hukunci ne. Idan Allah subhanahu wataala ya yanke hukunci abu zai faru, fa inna ma yaqul lahu kun fayakun. Da Allah subhanahu wataala ya ce abu ya faru, to sai abu ya rige ya faru. Ya ce ma Allah, Allah ce abu ya faru, sai ga abu ya rige ya wanzu. Aihuwa ne, dukiya ce, min rashi ne, talauci ne, akasi, duk dai abin da Allah subhanahu wataala yake son ya faru kai tsaye da ya ɗasa a zuciyar shi. Wannan ɗasawar ana muna ne a matsayin mu na mutane, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san iko Allah ya wuce haka. Dama kuma shi yake kowa sanin Allah subhanahu wataala. Na'am.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تاتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Wa qala allazina la ya'lamuna alkitaba laula yukallimuna Allah aw tatina aya. Haka ne? Na'am. Yace kazalika qala allazina min qablihim misla qawlihim qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinu. Haka ne? Na'am. Yace wa qala allazina, sai mutane har yanzu suke tahowa su kafirran bayan Sun gama an duk abin da aka yi musu. A inda za mu fahimta, shi ba Yahude ba yana neman ka bashi hujja ba ne kullum. Kuma malamai sun ce ko yanzu kaga kai abu kaza, mutum ce ka hujja kaza, kai ba yana neman hujjan ba ne din ya yadda. Inda zaka yadda ai
Ya fara wannan Fir'auna da annabi
bi shay'in mubin, ya ce qalu fati bihi in kuntum sadiqina, ka zo da ita. To ya zo da ita, to ya yadda? Bai yadda ba. Da wahala ka ji ana hiwar da mutum da mutum, mutum na neman hujja, ko ka bashi, da wahala da sai dai ya ce a'a, wannan ba hujja bace, ko wannan a'a, ba haka ba ne, ya sai ya bi da yadda zai ya kare kanshi. Amma haka suka ce, mun sani ma can a suratul Furqan, wa qala la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina rabbana anan aw nara rabbana laqad istakbaru wa ataw utuwan kabira.
أو نرى رب
Ko ehe, a can ma sun ce su wa qala la yarjuna liqa'ana laula unzila, su ba za su nan ma wannan wurin kaga su saboda lalacewa su dole sai an aiko mu, za su taɓa imani ba sai an zo da mala'iku suna biye da annabi, suna cewa wannan kai ne annabin Allah, dama mu muke shaidar ka, an aiko ka a wurin mu muke shaidar ga su suna bin mutane suna ba su. Kaga wannan din ko da an haka ba za su yadda ba. Au kuma auna rabbana, ko kuma su ga Allah ƙarara, Allah ya to ya sauko ya ce musu ni ne aiko shi, ga yana ina shaida ni ne aiko shi. Kaga abin ba zai yi ba. Laqad istakbaru ya anfusihim, saboda girman kai akan kawo wato utuwan kabira. Aiko wannan sun zo da wani irin babban abu. To lokacin da ko Allah zai zo musu da abin zai zo musu, ai wannan lokacin kam ai kuma wata fatas saqu bis saqi, sadda mutum zai ga wannan hujja, to wannan ba za ta amfane shi ba, duk mutuwa zai gani. Kuma duk wanda ya zo mutuwa ya yarda manzon Allah manzon Allah ne. Duk wanda ya zo mutuwa ya yadda Allah Allah ne. Saboda ko a hankali ai a yanzu mutum in Allah ba ya dama ya biya da lahiya, a kai shi Paris, a kai shi duk wanda, sai a ce wani asibiti mai tsada a kai mutum ya warke ya dawo. A kai duk inda wani asibiti mai tsada ya kila, musamman yanzu duk wanda ya sani 2009 ko tun daga 2008 Allah ya jarraci shugaban ƙasar mu da rashin lafiya. Kai dai ka san da kuɗi suna sayo lafiya, da tabbas 'Yar'Adua bai rasu ba. Da mulki yana sayowa, da ilimi, saboda a ilimi dai a farkon shi har kawo yanzu ba a yi shugaban ƙasa mai ilimin shi ba, da natsuwa da hankali. To kuma haka da wayewa da duk wannan abun, saboda yayi koyarwa. To amma ka kalla da ya kasance Allah subhanahu wataala ya aje hukuncin shi, duk da wannan sai da Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsa. Ashe in Allah ya tashi yin abu, duk wata dama da aga ɗan adam ƙarewa za ta yi. Ka ga mutum ya sha nau'in
Ya warke, ko kuma ya zauna wuri.
Jiha kaza ba, saboda zahiri rayuwata ba za ta yi nan ba, ko zan tafi Turai in zauna, ko a duka in rayuwar ta zo karewa, ma'aikatan wannan asibitin kuma za ga sun mutu. Za qala amran fa inna ma yaqulu kun fayakun. Akan da Allah subhanahu wa ta'ala a auna ra rabbana, ko kuma a su ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ko ba zai yi ba dan adam ya gan shi, sai dai me Allah ya ga, ma'ana bawa ya ga asarun Allah. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Allah subhanahu wa ta'ala ko mai ne duk abin da ka sani, hatta da babu, inda Allah ya wa mutum ma'ana fitratul lahi lati fadar nasu alaiha, asalin wancan kagar da Allah mutum bai ya taso ba, ya samu iya sun mai sai ba majusi kamar yadda manzo Allah ya faɗa, ko ba nasare ko ba Yahudi, inda yana yanda yake taso, to duk abin da gani zai nuna mishi Allah. Malamai suka ce ai inda za ka gane yanzu mutum ne kake mu'amala da shi kullum, saboda tsananin shakuwar ku da shi, to nan ba wayar shi ka zo kana scrolling haka a wayarka, nan ba wayar shi ma ka gani sai ka tuna da shi, nan ba wayar shi ma, balantana ma hoto, shi kan hoto ai za ka kama da shi kake magana. Haka ma in ka tuna wata hira da kuka yi da shi shekara 10 ma ko shekara nawa, za ka ji kamar yana nan. To ashe wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Mutuwa ma tana nuna mutum bawa, tana nuna mutum Allah. Saboda me? Ai da dan adam yana da kariyar mutuwa, da yana son yadda zai yi ba zai mutu ba, da ya san zai kare kanshi, to ba mai mutuwa. Saboda menene? Ɗaiɗaiku ne za su yadda su mutu. Mun daji ko annaba kisa da muka faɗa kwanan baya, kisa Annabi Musa alaihi salatu wasalam, wanda Allah subhanahu wataala ya aiko mishi mutuwa ya je ya rasu, a ɗauki ran shi in ya ƙarshe aka ce dai wannan hadisi ne a Buhari, duk da wasu na ganin kamar da hadisin ba a Buhari ya zo ba da za a ce ƙarya ne, wanda Annabi Musa har ya mare mutuwa, mutuwa ta zo take ga mu Allah ga abin da ya faru.
To ƙarshe aka ce to amma ya zo ya gaya mu Annabi Musa alaihi salatu wasalam, za a ba shi rai shekaru adadin gashin wata dabba. To amma fa sai tambayi mutum, to in sun ƙare fa? Aka ce in sun ƙare fa shikenan za a ɗauke ka, za a rasu. Ya ce to tun haka ne ai ba wani ɓata lokaci, da haka kawai gare ya tafi. Ashe kaga, ashe ko da annabawa ba wani ne suna jin tsoron mutuwa ba, su kan ina ai innal ladzina amanu wa amilu salati kana lahum jannati firdaus nazala khalidina fiha la yabghuna anha wala qul law kana bahar midada la kalimatu rabbi lanafida al-bahru qabla an tafada kalimatu rabbi walau ji'na bi mislihi madada qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun wa man kana yarju liqa'a rabbih wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan. In dai har kana son ma'ana haɗuwa da Ubangijinka, to ka aikata aiki mai kyau. To aiko kaga ƙarshen aiki mai kyau annabawa, saboda su sun san tare da shi suke, musamman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake cewa abitu inda rabbi ya di'imani wa yasqini, ni ina kwana wajen Ubangiji na, kuma shi yake shayar da ni, shi yake ciyar da ni. Wannan mutane suka tabba kuma da ma wannan hadisin ya zo kamar da Alƙur'ani ya ce asbabun nuzul din shi, lokacin da sahabbai suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumin wisali, shine wisali ayi azumi dare ya aki buɗe baki, da sahi a ki sahuru, ayi tazarci kawai. A'a, sai suka zo suka tambayi sai ya tana ɗaya daga cikin ummahatul mu'minina, suka tambayi, suka ce, suka tambayi matan ibadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ai manzon Allah yana kaza, yana kaza a dare a nau'in, amma ba a nan ba, a nau'in ibada shina tashi da dare yayi nafilfili, kuma yana ajewa, yana bacci, shina menene, sannan kuma yana azumi. Wata rana in ya fara azumi kamar ba zai sha ba, wata rana kuma in ya aje kamar ba zai azumi ba. Suka ce a kai ka annahu taqaluha. A sai suka ga kamar dai a ibadar manzon Allah, to duk girman manzon Allah yana wannan abu, to ai mu bari mu yi abin da ya fi shi. Ɗaya daga cikin su malamai ba suka ambata sa, saboda akwai ashratul mubashshiruna cikin wannan hadisin. Wasu ɗaya ce to ai shi ko gaba ɗaya ba zai sake aure ba, ya guji mace har abada, zai ƙarar da rayuwar shi kawai cikin ƙiyamul layli da azumi. Ɗaya ce shi kuma ba zai sake cin abinci ba da rana, azumi kawai. Ɗaya ce shi kuma ba zai sake menene ba, ma'ana ba zai sake bacci da daddare ba, a sallah kawai har iya rayuwarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka faɗa mai wannan. Manzo Allah a zahiri sai ya nuna kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk nau'in da yake ya fi kyau. In yana murmushi sai ka ce ya yi sannan kyau, kuma in ya dan canza hulka in ni in kai ne kuma ya fi kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ya husata, sai yake ce musu ayyukum misli ayyukum ka hay'ati, cikin ku wane ne irina, wane ne halitta shi take irin halitta ta? Yace musu wallahi kun gani nan ni na hi kowa sanin Allah subhanahu wataala, kuma ai kan ko bai faɗa ba haka ne. Yace kuma amma duk da haka kai ni fa abitu inda rabbi yud'imuni wa yasqini, ni fa ka tabbatar da ba irin manzon Allah, ba irin ku ba ne ordinary, ni fa inda yake nake bacci, ma'ana inda Allah yake bacci. Kai ka san wannan baccin baya da kaifiya, ba ka san yanda yake ba, kawai kaka wahala rayuwarka. Saboda menene? Inda Allah aka ce to kuma Allah yanda manzon Allah yake wa ana fikum rasulullah, to shi ma Allah yana nan ta ko ina, saboda ya ce ko mutum biyu suke ganawa, ko mutum uku, ko mutum huɗu, ko mutum biyar a suratul menene mun ko. To a'a, Allah yana tare da su aina ma kanu, komai yawan ku. Sai ce kuma yana tare da Allah, kuma shi yake ciyar da shi, shi yake shayar da shi. Amma duk da haka yana azumi, yana shan ruwa, yana yin aure, yana sallah, yana bacci. To ashe kaga kowannen mu zai yi abu adadin gwargwadon ikonsa, ba tare da kana ƙoƙarin ka gwamaye manzon Allah da kai ba. Duk da kuma a zahiri akwai suka yi sallah, ma'ana azumi, kamar inda irin mu ne a ce a'a ya fi nashi yawa a zahiri, saboda Hanzatul Asalami shi yanda ya fara azumi bai taɓa ajiya ba har da kuma ga Allah. Ko ana yaƙi, ga mu yanzu in mutum ya kama ya tashi tafiya kila zai je Kano sai aji azumi zai je, to a'a shi Hamzatu ko a yaƙi ake baya aji azumi, saboda shi in yana azumi ya fi jin ƙarfi a rayuwarsa. Haka kuma Umar ibn Asin, a Abdullah bin Umar ibn Asin, shi kuma azuminsa in yayi yau gobe ya sha ruwa, in yau kaga ba taɓa cewa ko manzo Allah ya yi wannan azumin ba. Ashe a'a Ba wai yawan ibada ba ne, yawan ƙarfin zuciya ne. Imani yake determining ɗin abun. Dama inda kake gane kuma wannan hadisin da ke tabbatar da shi, a hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: la tasubbu ashabi, law anna ahadukum anfaqa misl Uhud zahaban ma ballaga ahaduhum muddahum wala nisfahu. Yace kada ku zagi sahabbaina, da ɗayan ku zai ciyar da dukiyar shi girman dutsen Uhud. Ka ciyar fa, amma ciyarwa kalisan bi wajhillahi, ba ka ciyar don a ce ka burge ba, ba ka ciyar don kai suna ba, a'a, dan Allah kawai zaka ɗauko ka bayar. To wallahi ba kai darajar sahabin da ya ɗauko ɗan abu a hannun shi ba haka, ma'ana da kamar a tafi hannu, kamar muƙaddata ɗan sanda aka je yaƙin Tabuka, Sayyidina Usman bin Affan suke ba da raƙumi 100 da kayansa, doki 100 da kayansa. A sai man Abu Kaisa mai ɗauko alkama a tafin hannu ya bayar. To manzon Allah yana magana a haka, da za ka ciyar da dukiyarka gaba ɗaya, baka kai girman sahabin da ya ba da naira guda ba, saboda ba imani ɗaya ba. Kuma za mu gani a suratul Hadidi, Allah yaka cewa: wa malakum alla tunfiqu fi sabilillahi walillahi mirasu samawati wal ardi, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatala, ulaika a'zamu darajatan min allazina min ba'du wa qatalu, wa kullu wa'ada Allahi al-husna. Allah yake cewa kada, ma'ana wa malakum alla tunfiqu fi sabilillahi, me ke gare ku ba za ku ciyar da dukiyar ku don Allah ba? Kar ku manta fa, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi, wanda yayi imani gabanin ayi hijira, ayi fatal makkata, wanda ya ba da dukiyarsa gabanin ayi fatal makkata, ba zai kai wanda ya ba da bayan ba. Da imaninka da hijirarka da kuma inda bayan fatal makkata, ladarku ba za ta kai haka ba. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatala, ulaika a'zamu darajatan min allazina min ba'du wa qatalu, wa kullu wa'ada Allahi husna. Amma dukkaninsu suna hatawarkin Allah subhanahu wataala da imani, amma ha bambanci kenan. Wannan hadisin a sahabbai ne wasu wasu, ba wai kaka ɗauka a'a daga can sahabi Abubakar ba radiyallahu ta'ala irin mu yanzu, a'a, a cikin sahabban ne ma manzon Allah ya nuna wannan bambanci. Duka a makaranta za a gaya maka kowane sahabi ne wannan haka ta faru da shi, amma in ba a karatu ba babu babi a zo a gaya maka, saboda duk abin da yake dan taba sahabi mu malaman mu ba su yadda a faɗa ba in dai ba akan karatu ba. Lokaci ya rige yayi, za mu aje a nan, kasantuwar lokaci ya rige. In akwai tambaya, in kuma babu tambaya sai a tashi. To sahibul su'ali ko yaushe ne? Na'am. Ai sai ka maimaita, kai ka tsawaita ne kawai, ka yanke iya abin da za ka faɗa mu ji. Wadda take mi?
Al'ada.
A'a, to tunda ai Allah shi ta ci abincinta. To me ai me cin abinci me
Za ta ci wancan azumin ko da ta ci abincin za ta kama baki.
A'a, to ai za ta yi rayuwa ne kamar sadda babu azumi fa. Za ta ci abincinta, za ta yi komai. Saboda ai yanzu ba an ɗauke mata azumi sai bayan sallah. Ban san ko sai wannan abun ya ɗauke, ban san ko ka fahimta ba. Wannan ba dama, ai ba ma ita ba. Ko mutum ya yi tafiya yau, ka taso daga Kano ka aji azumi, ka iso daidai ƙarfe yanzu a nan garin. To za ka samu in dai yara suka taya su makaranta, mata ka taimaka girki, ka shige uwar ka ci abincin ka, kai rayuwarka, ka samu ruwa mai sanyi da maltina, kai ta rayuwarka har an saboda ba za ka kame baki ba, ba a ɗora maka ba. Ka ko ka kai kama iso an gama as-salatu kenan ka iso. To a'a, in dai ba bisa ka ka kudurta azumin ba, kace ta tunda na kawo ibada yanzu bari in sahuro, na san ka nan isa gida, amma dai baka ɗauka ba har ka sauka anan. Ko da ƙarfe 6 ne ka sauka, ka ba komai. Ba san ko ka fahimta ba. Shikenan ai ko. To yi mana addu'a.
Fatiha da salatul Fatiha. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.